Amma assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu wani lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kwana biyu ai mana afuwa, duba la'akari da ba mu ɗan kawo muku wasu abubuwa ba. A yadda kuke gani a nan gurin ba, gaskiyar lamari duk wanda yake da BNB da Bitcoin, wannan kaga dai graphic ne muka shiga na Bitcoin. To gaskiyar lamari Bitcoin zai riga da ya ƙasa, zai karye. Ko in ce ma ya riga da ya karye. Ya kamata tun shekarar jiya na muku bidiyo, ai mana uzuri, ba riga na muku bidiyo ba. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ga baƙo wanda ya shiga wannan channel tamu, muna roƙon sa dan Allah da ya mana subscribing sannan mana share wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. A duk lokacin da na gaya muku ita harkar crypto tana da wani abu, idan wani abu ya faru mukan iya fitowa mai bayani cewar abu kaza zai faru a bisa technical analysis da muke da shi, ma'ana iyaka iliminmu na technical analysis. Kaga dai a jiya ko a shekaran jiya da Bitcoin ya kai dala 40,000 har da ɗaya da biyu haka har da huɗu. To amma yau ya koma 38. To idan kana da shi, ka ƙoƙari ka rabu da shi, ma'ana kai switch ka koma zuwa BUSD irin da normal dala da ake ana yi, kai ɗan yi fakare. Saboda ala hayya alan duk abin da ya faru ko kuma duk mai ka gani ya faru da akwai sanadiyya. Wato Russia suna da matuƙar 98% a cikin durƙushewar irin wannan. Saboda duk mutumin nan ya fito ya sanarwar cewar za a yi wani abu na harkar crypto ko kuma za a sa haraji ko za a yi wani, za a daina a wani, to fa sai ka samu matsalar cewar wannan coin ɗin ya riga da ya sauka. Sai ka samu cryptocurrency gaba ɗaya kasuwar ta durƙushe. Yanzu kun ganta a yau ga ta nan tana dala 38,000. To gaskiyar lamari in kana da ita kai ƙoƙari ka saida, saboda me? Ba ina nufin ka saida kuɗin ka da su a yadda dai ka saba yi, ka juya zuwa BUSD ko BNB. Ka gane? A sorry, zuwa BUSD ko kuma USDT. Kawai ka ajiye kai fakare, za ka ji sanarwa insha Allah. So abin da yake faruwa a nan gurin, sun yi sanarwar cewa za su sa tax da sauran wasu guraren kuma su hana harkar crypto ɗin ne da suka saba yi. To a duk lokacin da suka yi wannan sanarwa, ko da abin bai faru ba, to fa sai ya affecting ɗin wannan abin. Saboda me? Duk wani mai kuɗi a cikin wanda ya samu wannan sanarwa da gaugawa sai je juya kuɗinsa. Insha Allahu haka ba ta sake faruwa ba. A duk lokacin da ta kaga yanzu an riga da an ɗan yi asara kusan da 1,000 da dala 1,000 da dala 2,000. Ba mu zo mun yi bayani da wuri ba, babu lokaci. Kamar yadda na gaya muku, muna cikin abubuwan da dai dai addu'a, a dai taya mu da addu'a. So insha Allahu dai abubuwan sai a hankali. Kaga yanzu gashi yana ƙoƙarin ya taɓa nan, gashi nan. Ka gani, dama na gaya muku duk lokacin da kuka wannan yellow ɗin nan ta zo ta yi haka ɗin nan, ta yi kalli ƙasa, to fa tana nuna maka za a yi gagarumar asara. So abin da nake so da ku a nan gurin, duk wanda ya san yana da shi sai ya ƙoƙari ya je ya saida, ma'ana ya juya shi ya ɗan yi fakare, kada sai ya koma yan ta kwanaki ya kawo dala 33 ko da huɗu, kai asara. Bara mu shiga BNB. So idan muka duba kasuwar BNB ma, ga ta nan ta yi ƙasa. Ka gani ma take ta taɓo me, ga ta nan tana zama ta nema take ta taɓo, ta taɓa ma dala 300 da me da tala da 73. Kaga ta riga ta karye. Da haka yadda za a yi, kawai kai ƙoƙari ka juya ka ɗan yi fakare abin da yake a ƙasa. In yi fakare, in yayi ƙasan, bayan yayi ƙasan da yawa, za mu zo mu bidiyo cewar kawai za ka siya, sai ka je ka siya. Saboda yadda in ya tashi za ka iya ka samu profit. Dole ne kasuwar cryptocurrency dole ne ta kasance a haka. Menene ta kasance a haka? Wannan hakan da take kasancewa shine riba. Idan ka samu bayani da wuri, kawai za ka yi wuf, kai wuf ne ka je ka siya, kai wuf kuma ka saida. Kaga yanzu za ka iya kai, in kana da shi yana nan da saman shi, ƙoƙari za ka yi ka saida shi. Da zarar kuma ya ɗaga sai ka zo ka saida shi. Da zarar ya ɗaga sai ka saida shi. Haka ake harkar crypto. Dole dama harkar cryptocurrency ko da kansu ma suna iya su ƙirƙiri wannan matsalar saboda me? Su karya mutane. Don haka na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Makasudinsa dai Russia su suka ƙara kawo mana wannan problem ɗin na cryptocurrency. Don haka dai kawai sai a ci gaba da mai bibiyan mu. Insha Allahu idan da akwai update za a yi muku update. Arewa Computer sign out.